Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Barkan a baya mun tsaya ne a inda har ya tafi ya juyo yana fuskantar ta, tambayar shi ta yi ko lafiya ta ga ya faɗa dogon tunani, ya ce mata lafiya lau, bari ya wuce. Ta ce Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Ya ce amin, ya fice ya je yi wa Hajja Inna sallama. Ta mai addu'a sannan ya wuce ɓangaren yayarsa. Anty Murja na zaune a falonta tana kallon TV, sannan ta baje takardu da alama na gun aiki ne, tana ta faman dubawa ya sallama ya shigo. Nan da nan ta washe fuska tana marhaban da auta, kai ne a tafe? Ai yau yadda aka taɓo ka ban yi tunanin za a gan ka ba. Murmushi ya mata ya ce kin manta yau za mu wuce Kano don shirye-shiryen buɗe kamfani? Ta ce ina, ai ba yadda za a yi in manta da wannan muhimmancin al'amarin. Allah dai ya dafa muku ya sanya alkhairi a cikinsa. Ya ce amin, ina yaya da Al'amin ɗin ne? Kafin ta magana ya ƙaraso ya ce ai ni na ɗauka yau hutu oga ya bani in zauna in sha soyayya da madam. Murmushi ya mai ya ce za mu iya tafiya. Al'amin ya ce Murja, kin ji fa ƙaninki baya so mu zauna mu lallaɓa tsufar mu a gida. Harara ta danƙara mai ta ce ka lallaɓa tsufa dai, amma ni ba tsohuwa ba ce. Jan hannun shi ya yi suka fice suna dariyarta. In dai kana neman maganar ta to ka ce ta tsufa. Sam sam ba ta ƙaunar tsufa a rayuwarta, shi yasa kullum cikin gayu take. Ko wata yarinya albarka. Suna fita suka shiga mota, direba ya tada mota ya wuce da su airport. Sun isa bai fi da minti 15 ba. Jirgin su ya tsinke, sai dai fatan Allah sauke su lafiya. Sun sauka lafiya, suna fitowa suka tadda motoci jere da suka zo ɗaukar su. Suna shiga motocin suka fara tafiya a hankali har suka fito daga cikin airport. Suka nufi ɗaya daga cikin katafaren gidan shi da yake sauka in ya zo garin domin aiki da shi. Suna isa a hankali gate ɗin ya angame. Suka danna hancin motocinsu cikin gidan wanda parking space ɗin zai iya ɗaukar motoci 10 ba tare da wata ta takura ba. Wani ne ya sauri ya zo ya buɗe mai ƙofa, shi kuwa Al'amin tuni ya buɗe da kanshi ya fito. Zuro ƙafar shi a hankali yana kallon takalmin shi ya ga yayi ƙura. Handkerchief ya sa ya goge, ya kai hannu yana sosa gefen kunnen shi. Sannan ya ƙarasa fitowa yana karkaɗe hannun shi. Al'amin da ke gefe ya murmushi, duk wanda ya san Aƙib ya san wannan ɗabi'unsa ne. Yana da mugun tsafta ga tsantseni. Ga shi ko kaɗan bai ƙaunar ganin datti a takalmansa, shi yasa koyaushe yana yawo da handkerchief ɗin goge takalmi na musamman. A hankali yake taku cike da taƙama da ƙasaita kamar yana tsoron ƙasa ta haɗiye shi. Suka isa ƙofar falon da aka riga aka buɗe, sun shiga kowannensu ya wuce ɗaki ya yi alwala domin yin sallar azahar da ta kuɓuce musu. Sun idar suka fito falo inda Al'amin ya fara duba wasu files da aka kawo, shi kuma gogon naku ya jawo laptop ya yi connecting. Don akwai abin da yake son ya bincike a kai wanda ba wanda ya san ya sanar ma. Bayan ya gama kallon komai ya numfasa, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Sauri ya yi ya kashe system ɗin don gani yake kamar ba shi kaɗai ya gani ba. Ya juya yana kallon Al'amin da ke aiki cikin nutsuwa, tausayin shi ne ya kama shi. Lallai Ubangiji yakan fidda bara gurbi daga cikin abu mai kyau. Tsawon rayuwar shi ya san Al'amin mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, amma ga shi Allah ya ba shi ɗa maha'inci wanda ya tabbatar in har ya ji abin da ɗan nashi ya yi zai shiga halin baƙin ciki. Take ‘yar uwarshi ta faɗo mai, ya ji tausayinta matuƙa. Yaron bai yi wa iyayen shi adalci ba ko kaɗan, tsantsar tausayinsu ne ya sake faɗo mai. Zai yi ƙoƙarin ganin cewa sunan ɗansu bai fita ba a cikin wannan al'amarin, amma zai san ta yadda zai gyara mai zama. Don in bai wa tufkar hanci ba, bai san nan gaba me zai yi ba. Wanda zai iya taɓa martabar ahalinsa, wanda ba zai iya yafe wa duk wanda ya yi hakan ba. Ko da kuwa shi da kansa ne ba zai yafe wa kansa ba. Tunawa da ya yi cewa takardun binciken abun ne a hannun Al'amin ya sa shi saurin kawar da duk wani tunani. Ya tashi yana riƙe ciki yana yamutsa fuska. Al'amin ya ɗago ya kalle shi ya ce ya dai? Oh, yunwa kake ji? Ɗaga mishi kai ya yi kamar wani ƙaramin yaro. Kama hannun shi ya ce mu je mu yi sallar la'asar tukunna, ga shi can ana kira. Suka fita don zuwa masallacin da Aƙib ya gina a unguwar.
Bayan sun dawo ne suka nufi dining suka zauna suna cin abinci suna taɓa hira kaɗan-kaɗan, wanda kusan rabin hirar Al'amin ke yin ta. Bayan sun gama cin abincin ne suka dawo gidan Al'amin. Suka dawo, ganin Al'amin na son ƙara ci gaba da binciken, sai ya tashi ya ce mai ya ɗan zo su fita cikin gari. Ya ƙyale wannan aikin, an riga an binciko mai komai game da case ɗin. So jira yake Barista Almustapha ya zo, sai ya faɗa musu su waye ke da hannu cikin lamarin. Hamdala Al'amin ne ya ce wallahi damuwar abin nan ne ya hana shi barci jiya da daddare. Don har ga Allah ya fi tunanin da sa hannun yaron nan a ciki tunda shi ke jagorantar duk wani business nasu da ke garin nan. Akif ya saurin tare shi ya ce me yasa za ka ce da hannun shi a ciki? Ai shi ma ba zai so abin da zai ruguza abin da aka gina da shi ba. Kai ya dai, shi ne furucin Al'amin. Akif ne ya kawar da zancen da cewa mu je ko? Suka fito nan da nan wani ya taso don buɗe musu mota. Akif ya dakatar da shi da hannu ya shiga ya zauna a matsayin direba. Shi kuma Al'amin a matsayin mai zaman banza. A haka suka fice babu motar da ta bi su don sun san irin wannan fitar za su yi to ba sa buƙatar rakiyar kowa. Haka suka gama zagaye gari har suka gaji. Al'amin ne ya juyo ya kalle shi cike da mamakin muskilanci irin nashi. Ya san sau da yawa in yi hakan akwai abin da ke damun shi, amma tunda bai faɗa mai ba ya fi danganta hakan da wani sirrin shi. A hankali ya fara yi mai nasiha cikin hikima yana nuna mai ɗimbin alkhairan da ke cikin haƙuri da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Har ya samu ya ga ɗan sassauci a fuskarsa da alama maganganunsa sun yi tasiri a gare shi. Don kallon gefen shi yana murmushi mai ƙayatarwa ya ce, na gode. Na gode da Ubangiji ya kawo min adalin mutum cikin rayuwata kamar ka. Haƙiƙa ka kasance uba na gari ga ‘'ya'yayenka, miji na gari ga matarka, sannan wa na gari kuma jigo a gare ni. Ban da abin da zan yi na saka maka sai dai in maka fatan Allah ya saka maka da mafificin alkhairi ya albarkaci zuri'arka. Amin amin kawai Al'amin ke cewa yana mamakin yadda Akif ya wannan dogon sharhi. Duk da ya yi shi ne cikin murya ƙasa-ƙasa, yana yi kuma yana hutawa kamar an masa dole ya yi maganar. Dan bubbuga bayan shi ya yi sannan gaba ɗaya suka yi shiru, a haka suka juya don komawa gida. Suna zuwa ana kiraye-kirayen sallar magrib. Nan suka yi sallah suka zauna a masallacin da yake akwai karatu da ake yi na samari, matasa da dattijai, duk mai so zai zo a yi da shi. Lokacin sallar isha'i suka yi suka dawo gida, suna shiga Al'amin ya ci abinci, shi kuma gogon naku ya sha tea kawai. Sannan yake ce ma Al'amin ya yi shawara za su dawo Kano na ɗan wani lokaci saboda sabon kamfaninsu da kuma gyara ɓarnar da aka musu, amma bai sani ba ko shi ma yana da ra'ayin Kanon. Tuni farin ciki ya mamaye Al'amin, abin da ya daɗe yana buri ya tabbata, ya ce lafiya lau kowa, yanzun a shirye yake. Murmushi Akif ya tashi ya mai sallama yana cewa zai ɗan ƙarasa wani aiki ne sannan ya yi barci. Allah ya taimaka. Allah ya tashe mu lafiya, shi ne amsar Al'amin. Akif ya amsa da amin amin ya wuce sama. Ummi ta yi barci cike da mafarkai barkatai kan rayuwarta ta baya. Yau ma ta tashi ta gabatar da ibadarta, ta daɗe cikin sujjada tana kai wa Allah kukanta. Dab da za a tada sallah ta tashi ta tashi Arifa, ita ma ta gabatar da raka'atanil fajr. Ta yi sallar asuba sannan suka yi azkar suka ɗora muraja'arsu ta jiya. Suna kaiwa aya Arifa ta ɓingire a gurin sai barci. Ummi ta gyara mata kwanciyarta ta nufi kicin don nema musu abin da za su karya da shi. Sandwich Ummi ta yi mata, ta tashe ta ta yi brush ta yi wanka. Ta shirya ta zo kusa da Ummi ta zauna, Ummi ta kai mata kofin tea bakinta. Ta kurɓa tana yamutsa fuska, ita dai har ga Allah ba son tea take yi ba, amma Ummi ta hane ta da zaɓar abinci don ta koyar da ita darajar abinci komin lalacewarsa. In ka samu kar ka wulaƙanta, wani yana can yana nema. In ka wulaƙanta to kamar ka butulce wa rahamar Ubangiji ne a gare ka. Da na ce lalacewa ba ina nufin wanda ya ɓaci ko ya ruɓe ba. Ina nufin in ka samu shinkafa kai kuma taliya kake son ci to ka karɓe ta hannu bibbiyu ka gode wa Allah. Wani yana can taliyar yake nema komin ƙanƙantarta amma Allah bai hore mai samunta ba. To irin waɗannan dalilan suka sa ko ba ta son abu Ummi Ta bata take daurewa ta ci a haka. Ta ƙarasa karyawa suka fito don tafiya makaranta. Ummi ta gaida ta dawo gida. Ta gyara gidanta tsaf, banda ƙamshi babu abin da ke tashi. Kwanciya ta kan doguwar kujera, sai kuma ta tashi zaune kamar an tsikare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ta ambata, tunawa da ta yi an ƙara ba wa Arifa notice na biyan school fees. Maganar gaskiya, makarantar ma sun mata ƙoƙari, don sun san hakan bai taɓa faruwa ba. Amma a ce tsawon term 2 ba a biya ba kuma ba ta fasa zuwa ba. Don ƙa'idarsu ba sa kora, sai dai a yi suspending yaro har sai ya biya. To waye ma zai bar ɗan shi bai biya mai ba, bayan duk ɗan da ka gani a makarantar ɗan wane ne? Makaranta ce da ta amsa sunanta, wadda duk girma da faɗin Kano babu kamar ta ta kowane fanni. Kwanciya ta cike da tunanin anya ba za ta nemi aiki ba don rufa wa ‘yarta asiri, tunda tsawon lokaci amma na kula da su da duk wasu buƙatunsu. Ta dage don gina rayuwar tilon ‘yar da ke gabansu. Da dukkan wani gata da duk wata ɗiya za ta yi alfaharin samu, sai dai ta rasa dalilin da ya sa Amma ta irin wannan daɗewar ba ta waiwaye su ba. Anya ma kuwa lafiya? Shiru ta yi kasancewar babu mai ba ta amsar tambayar ta, tashi ta yi don gabatar da sallar walaha. Ta daɗe tana addu'a kan daɗewar Amma, Allah ya sa ita ce lafiya ce ta ɓoye masu ita. Ta tashi ta koma ta ɗan kwanta don kau da tunane-tunanen da ke mata kai kawo. Idar da sallar azahar ɗinsu kenan aka yi sanarwar kowa ya zauna a inda yake. Yau ne zan tantance ɗaliban da za su fara musabaƙa. Tsit kake ji, nan aka fara kiran ɗalibai ɗaya bayan ɗaya don gudanar da gwaji. Sai da aka kammala aka gabatar da sakamako a cikin ajinsu Arifa, an samu mutum biyar, maza biyu mata uku, ciki har da Arifa da Abida da wata Mubaraka M. Ahmad. Sosai take jin daɗin barcin da ke cike da mafarkin sahibinta, ganinsu take yi a wani guri da ya fi dacewa da ta kira su fadar masoya. Inda take ganin shi yana tunkaro ta, fuskar cike da annuri. Saɓanin da da yake zuwa mata babu fara'a ko kaɗan. Ganin da ta yi ya nemi guri nesa da ita ya zauna, ta taso da sauri don ƙarasawa inda yake, sai ta ga wani rafi ya bayyana a tsakaninsu. A hankali tazara ta bayyana a tsakaninsu. Nan ta fara ƙwala mai kira, "Nur, Nur, Nur," amma ina. Ya ɓace ma ganinta. Zumbur ta miƙe daga barcin da take da addu'a ɗauke a bakinta. Tashi ta ta je kicin don samar da abin da za su ci na rana. Bayan ta gama ta zo ta yi wanka ta yi sallar azahar. Tana zaune kan sallaya wani abu ya faɗo mata, da sauri ta tashi ta fara neman wayarta. Tana ɗauka ta duba bank account ɗinta, sai ta ga babu ko sisi a ciki. Da a ce akwai kuɗi, da wannan karon za ta iya ƙunar baƙin wake ta je wani gari ta cire kuɗin. In ba a kama ta ba ta dawo ta zo ta biya wa ‘yarta kuɗin makaranta. A haka ta cinye lokaci har lokacin ɗauko Arifa ya kusa, ba ta samu mafita ba. Sallar la'asar ta gabatar jiki a saluɓe, ta ɗauki hijab ta fito don ɗauko shalelan ‘yarta daga makaranta. Arifa a haka lokacin la'asar ya yi suka yi sallah, masu tafiya suka fara tafiya. Su kuma suka nemi guri suka zauna don jira a zo ɗaukar su. Nan Abida ke tambayar Arifa ko ta yi assignment ɗinta. Ta girgiza kai ta ce sai yau in ta koma gida za ta yi da yardar Allah. Brother Abida ne ya zo ɗaukar ta, Arifa ta gaida shi, nan suka tsaya don jiran ƙarasowar Ummi, don duk an fara watsewa. Da sallama ta ƙaraso, Abida da wanta suka gaida ta, ta amsa tana cewa na gode, an tsaida ku ko? Ya ce ba komai. Abida ce ta ce Ummi, don Allah ku zo mu je sai mu sauke ku tunda duk hanya ce. Ummi ta ɗan jinjina kai sannan ta ce to, suka shiga har suka iso unguwarsu Arifa ba wanda ya sake magana. Sai da suka sauka ne Ummi ta ce Abida sun gode ƙwarai. Ta gaida mata mominta. Abida ta ce za ta ji, suka wuce suna ɗaga wa juna hannu ita da Arifa. Har suka ɓace ma juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.